Wato wani lokaci yaɗa irin waɗannan maganganun ba tare da duban dukkan a ɓangarorin magana ba da maganganun malamai da suke. Kawai ka kawo magana gab haka, bayan kuma matsala ce wadda take malamai sun tattauna ta kuma akwai saɓani, ka faɗe ta kamar ƙaulan wahidan, magana ce guda ɗaya bayan akwai saɓani. Su kansu waɗanda suka halatta ga irin abin da Maliku ya faɗa, duk ba za ka kawo wannan ba. To wannan sai ka ga ya buɗe ma masu ilhadi ƙofa. Yanzu gashi nan waɗansu mata suna cewa to su kuma matan fa, su ma idan mazansu suka tafi suka bar su, suka zamanto sun shiga cikin matsi, suna ji ma kansu tsoron zina, su ma za su iya yin auren wucin gadi. Kaga an koma Shi'a kenan, domin su Shi'a mut'a har mai aure ma an ce suna yi. Mai aure. Hukuncin auren wucin gadi, wato contract marriage a shari'ar Musulunci, wannan an yi ta maganganu a kai. Almuhim, wai waɗansu suna cewar sun ji ko ban san abin da suka ɗauka daga cikin zance na ba akan wannan. Wato wannan shi ma'anar wannan aure shine mutum ya aure ya ƙullaci kan cewar da niyyar ba auren dindindin ba ne, zai saki matar bayan wani lokaci, kamar in ya je ya yi tafiya ko ya je wajen aiki ko ya je aiki ya kai shi wata ƙasa, ya yi irin wannan auren. Idan ya san, idan ya bayyana ya zama auren mutu'a. Idan kuma suka yi yarjejeniya ya zama auren mutu'a. To idan suka fahimci haka da juna, ba su yarjejeniya ba amma sun fahimci, ita ta fahimta, shi ma ya fahimta, shi ma fa wannan bai zamanto wato al-ma'rufu urfan kal mazkuru shartan ba, abin da aka sani bisa al'ada kamar an gitta sharaɗi ne. To almuhim, jumhurin malamai sun tafi akan halaccinsa, amma a wajen Malikiya tare da karhanci, domin Imam Malik yana cewa laysa min akhlaqin nas, baya daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki. To su kuma suna ganin idan waɗanda suka halatta suna ganin kan cewa idan aka yi aure da dukkan sharaɗai da waliyi da sadaki da kuma a yardar da masu aure, sannan ba a sa wani sharaɗi wanda yake ɓata aure ba, kamar a yi sharaɗin kan cewa zuwa wani lokaci ne, to suna gani ai dukkan rukunai da sharaɗai sun cika, aure ya yi. To amma sai aka manta da sauran dalilai na shari'a. Shine sa Imam Malik yake cewa laysa min akhlaqin nas, baya daga cikin kyakkyawar ɗabi'ar mutane, saboda abin da ya kulla idan bata yadda ba, in ya san yaudarar ta yake yi, to man ghasha fa laysa minna, duk wanda ya algus baya daga gare mu. Ka kullace ma mace kan cewa kayi niyyar aurenta, ta saki akan cewa ta samu miji, wataƙila ma har kuna shiri kan cewa in ka tashi tafiya zaka kama mata gida, zaka rinka zuwa bayan kowane lokaci, ko ma zaka tafi da ita. Kai ku a cikin ranka shine kan cewa ka ji ta bata san tsiyan nasara sai za shi gida ba. To ka yi algus, ka ruɗi yar uwarka musulmi. To kuma ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda haka shi yasa abin da yake, shi yasa a mazhabin Malikiya suka ce wannan aure ne wanda yake abin kinsa, kuma wannan aka buɗe ƙofarsa, wato zai buɗe ƙofar ɓarna mai yawan gaske, kamar da yanda ya faru ga waɗansu a ƙasashe da 'yan ƙasar suke zuwa hutun bazara, hutun sama, in sun je ƙasashe su rinƙa yin irin wannan. Wani ya taɓa zuwa ya tambaye ni akan irin wannan, cewa 'yan uwansu musulmi waɗanda suke irin 'yan asalin Asia ɗin nan a Ingila suna fuskantar ƙalubale daga waɗansu 'yan ƙasashe masu kuɗi. Idan suka zo sai su aure su, wani lokaci ma su aure su su haihu da su, sai su tafi bayan an gama hutun, sun yi wata 3 an gama sama za su koma, sai su bar, sai in sun tafi sai su aiko musu da saki, sai a ƙyale su da yaro, saboda wai an yi musu fatawar annikahu bi niyyati talaq, aure da niyyar saki. Ne nake ce musu, kun ga duk wanda ya zo ya ce zai irin wannan auren, tunda kun san al'adarsa ne, ku gitta masa sadaki yanda yake za ku sai ma matar gida, ku sa masa sadaki mai kauri wanda za ku sai mata gida, ne so ya tafi ya barta da gida.
Shine za ku kare ƴar uwarku. In aka yi wannan, shikenan, nikahu bi niyyati talaq, ka ji ka tafi, amma kuma ta mallaki gidanta, ba za ta zamanto ta koma a wajen ana ɗaukar nauyinta ba. Saboda haka wannan gaskiya abu ne wanda yake bai kamata ya zamanto ya kawo, dan yanzu har ya kai fa, har ya kai waɗansu, wato wani lokaci yaɗa irin waɗannan maganganun ba tare da duban dukkan a ɓangarorin magana ba da maganganun malamai da suke, kawai ka kawo magana gab haka, bayan kuma matsala ce wadda take malamai sun tattauna ta kuma akwai saɓani, ka faɗe ta kamar ƙaulan wahidan, magana ce guda ɗaya bayan akwai saɓani. Su kansu waɗanda suka halatta ga irin abin da Maliku ya faɗa, duk ba za ka kawo wannan ba. To wannan sai ka ga ya buɗe ma masu ilhadi ƙofa. Yanzu gashi nan waɗansu mata suna cewa, to su kuma matan fa, su ma idan mazansu suka tafi suka bar su, suka zamanto sun shiga cikin matsi, suna ji ma kansu tsoron zina, su ma za su iya yin auren wucin gadi. Kaga an koma Shi'a kenan, domin su Shi'a mutu'a har mai aure ma an ce suna yi, mai aure ma an ce za ta iya yin mutu'a. To kaga an koma ilhadi kenan, an koma ina tsafta, ina ɗabi'a, ina tsare mutunci, ina tsare zuriya. Buɗe ƙofar ɓarna ce wannan, wanda shi yasa kun ga daga cikin usul ɗin Imam Malik saddu zari'a, hanyar da za ta kai ya zuwa ga ɓarna sai ya toshe ta. Ka gani wannan duk da malaman sun yi fatawa a haka, amma suka ce laysa min akhlaqin nas, saboda a toshe wannan kafa, saboda abin da zai bayu ya zuwa gare shi na ɓarna.